Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 62. Tunda na shigo gidan yari ban taɓa ɗaga hannu na ce ya Allah ka fitar da ni wannan gidan ba. A gani na fargaba da tashin hankalin da ke jira na a waje, musamman garinmu, zaman gidan ɗan Kande in ji Cankwai ya fi mani sauƙi da sukuni, shi yasa ban fata in fita. Wannan dalilin yasa addu'a ta kaf ta Asma'u ce ba dare ba rana. Haka rayuwa ta kasance, idan yau da daɗi gobe kam sai dai addu'a da godiyar Allah. Ga abinci in na karɓo wani bi ma da na fara ci su Mero su amshe mani. Ina ji ina gani na sa ma raina tsoron su mai tarin yawa a cikin zuciyata. Akwai wata rana na gama tsara me zan ce masa magajiya akan zalina da suke ci na gaji. Sai da na taho gadan-gadan rai ɓace na fara magana kenan. Can kalamai na suka tsaya sakamakon wawan kallo da ta auna mani. Jikina ya hau ɓari, ranar jikina ya gaya mani. Ta ce sai na maimaita abin da na faɗa amma na kasa. Ina shakka in faɗa ta illata ni. Don bugun da ta yi mana kamar in yi zawo tsabar rikiɗewa. Tana cikin dukana na ji an hankaɗe ta. Aka wanke ta da mari. Shugaban gandu Roberts ɗin ne wai shi Adam. Ya sa aka saka mata mari, aka saka ta cikin wani kuntataccen ɗaki wanda mutum bai iya walwala a ciki aka rufe. Sai lokacin masu son taimako na suka iso aka ɗaga ni. Kayana sun yi buɗu-buɗu tsabar birgima. Ɗaki na aka maida ni aka ce ba sai na yi aiki ba. Karon farko da na hau gadona na gidan yari tun da na zo ban hau shi ba. Uwata Cankwai ta hana ni, kullum ƙasa nake kwana har sanyi ya fara jifar mana ƙashina. Ina fama da mura ga cikina kullum ƙululu sauti yake yi. Shine aikin shi tsabar yunwar da ke ɗawainiya da ni. Kwance nake ina mamakin me yasa in dai zan haɗa ido da Cankwai nake gaza komai a kanta. Ina tsoron ta fiye da kima hakan ke nufi. Bacci ya awon gaba da ni mai nauyin gaske har da nasari nake yi. Duk da jikina ya mani tsami, zan iya cewa da first time da na yi bacci mai daɗi a gidan kaso. Tsabar daɗin baccin da nake yi sai na dukan da Cankwai ta mani ya zama mana alkhairi. Sai dai kamar kullum mafarkin dai ne na afka. Aminatu, yaushe kika susuce har haka? Kika bari kowa ke wulaƙanta ki son ran shi. Tashi ki gaya ma Allah kukanki, sannan duk wanda ya maki kirama. Tashi ki yi sallah ƙawata, bacci ba naki ba ne ba. Zufa ta gama wanke ni, na tashi. Me yasa nake yawan mafarki da Husna? Anya ba dan na sa ma raina ita ba ne ba, ba dan na sa ita ce gata na ba, mai ƙaunata ba a koda yaushe, ita ce ke bani shawarwarin da suka dace da ni, mai so na. Ina ga waɗannan abubuwan su suka taka rawa wajen yawan mafarkai na Husna da nake yi. A kullum idan a farke nake tunaninta shine abincina. Alwala na tashi na yi sallah ina addu'a ina kuka. Sai dai wani ikon Allah tunda na zo gidan yari hatta period ɗina kamar an mani mugun abu kaf ya ɗauke. Ba na yin shi sam. Ni kam hakan ya mana daɗi don ban san ya zan yi da lalurar shi ba a halin da nake ciki. Bayan kwana 2 Atika ta zo kira na wajen da ake ganawa da 'yan gida. Kwata-kwata na tsani a ce an zo gani na, ban san in ga 'yan gida. Ba dan na yi blaming kowa a halin da na tsinci kaina ba, sai dai na san haka Allah ya hukunta a kaina. Ganin su na mai da ni ba tsawon taban zuciyata yakan dawo ɗanye sai na yi jinya sosai kafin na dawo daidai. Wannan shine babban dalilin da yasa ban son ganawa da kowa, amma ban da wani zaɓi. Ina zuwa shugaban wajen ya ce a raka ni cikin minti 10 shi ma don waɗanda suka zo sun nemi wannan alfarmar ne. Gaba yana ɗan bugawa kaɗan na isa inda katanga ta ɗan raba mu, amma muna ganin juna har ƴar uwarki mace ce za ku iya rungume juna ma. Tsaye na yi cak na kasa ɗaga ƙafata bare in isa wajen su. Atika ce ta riƙo ni har wajen su, hawaye suka fara sintiri a kuncina. ‘Yata shine abin da baban Husna ya kira ni da shi. Take wani irin kunya da nauyin su suka dabaibaye ni, musamman mama, ita ma hawayen take yi. Riƙo hannuna ta cikin nata tace ɗago ki kalle ni, ɗago ki kalle ni Aminatu, kar ki ji nauyin mu kin ji. Ɗagowar ne na kalle ta na kasa kwantar ɗin hawayen idanuna. Idan ta cikin nawa sai dai kallo ɗaya za ka yi mata ka gane tsantsar so da ƙaunar da take mani irin na ɗa da mahaifi. Mamar Asma'u mace ce mai kawaici, kara, gabata da haƙuri. Allah ya mata sanin ya kamata, shi yasa da dama nakan iya gaya mata matsalata ko shawarata ba tare da mahaifiyata ta sani ba, domin ita ɗin uwa ce a gare ni. Aminatu, kukanki zai ƙara karya mana gwiwa. Mun zo don ganin lafiyarki amma kuka bai kamace ki ba ‘yata. Addu'a ita zaki yawaita yi Allah ya gaggawar tona asirin wanda ya kashe Asma'u. Amma wallahi ni na yi imani da Allah ba za ki iya aikata wannan abin ba ko da a mafarki ne. Sai dai me yasa kika amsa laifin da baki san kin aikata shi ba? Cewar baba. Kaina na sauke ƙasa na ce ku yi haƙuri ku yafe mani. Ko ma me ya faru laifina ne, na san na jefa ku cikin tashin hankali da ƙunci. Sai dai haka Allah ya so. Ni kaina baba ban san me zan ce game da wannan abin ba. Ku dai ku yawaita ma Asma'u addu'ar rahama. Ni kuwa na san nan zan dawwama dan Allah duk lokacin da aka kawo gawata gare ku.
Ku sanar ma duniya ba ni na kashe Husna ba, wataƙila ko na samu masu sallatar gawata. Ina da yaƙini matuƙar zan mutu a wannan yanayin, mutane da yawa ba za su zo kan gawata ba, saboda a idonsu na zama maci amana, azzaluma, wadda ta kashe ƙawarta, ‘'yar uwarta kuma aminiyarta da hannunta. Kai cona da na kasance cikin azzalumai. Sosai nake kuka mai sauti, haƙuri suke bani. A'a Aminatu, ke ba azzaluma ba ce. Ko za a kwana ana gaya mana ke ce kika yi wannan kafin laifin. Mu iyayen Asma'u za mu shekara muna ƙaryatawa. Ke dai kada ki fidda rai da rahamar Allah, dan shi gafurur rahim ne. Jinjina kaina ne, ina jin haushin kaina da kaina da na amsa laifin da ba nawa ba. Gashi kowa ya tsane ni, ba mai ƙaunata. Ina ma daga kotu rataye ni kawai aka yi, da na huta da challenges na rayuwa. Baba, ka yafe mani. Dan Allah, na san dole ku ji haushina idan ana danganta ni da kisan Husna. Rike hannaye na ya ce, ki daina kuka ‘yata. Mu iyayenki ne da Asma'u ba ita kaɗai ce tamu ba. Ba mu taɓa sauya ki ba, sai ma ƙara ƙaunar ki da muka yi domin kin maye mana gurbin Asma'u, kuma ba za mu gushe ba muna nema mata rahamar Ubangiji ba. Ke kuma muna addu'a Allah ya wanke ki daga wannan mugun taban da aka yaɓa maki wai mai wuyar kankaruwa. Kuka nake yi na rasa me zan ce, tausayin su ke ƙara ratsa ni ta ko'ina. Ina jin su har cikin zuciyata a matsayin su na iyayena. Mun dan jima da su har abinci aka kawo mana, sai dai ƙa'idar gidan ba a ba prisoners abinci har sai wanda ya kawo ya ci na mintoci, sannan kuma ba kowane kalar abinci ake karɓa ba. Atika ta ce mana lokaci yayi, sai lokacin mama ta fara kuka. Hannun da cikin nawa Atika ta janye ni, ina ji ina gani suka tafi suna jin tausayina. So da ƙauna ta haka na koma cikin gidan kurkukun nan. Gida mara daɗi wanda ke ɗauke da tashin hankali da ƙalubale na rayuwa. Babu wanda zai iya baka labarin shi sai wanda ya taɓa ɗanɗana abin da ya ƙunsa. Washe gari da na tashi baki ɗaya jikina ke mani ciwo. Kataɓus ban iyawa, ƙarfin hali kawai nake, amma ni kaɗai na san yadda nake ji. Mairo da Salame sai wani cika suke suna batsewa su kai su dawo, haka suke ta yi suna nuna min isa da gadara. Kallo ɗaya ne masu na watsar. Gyara kwanciya ta ne na rufe idanuna kamar mai bacci. Na ji sun tafka mana bugu, a firgice na miƙe zaune. Sake tafka mana bugu Salame ta yi a baya. A sako nan, ba ɗakin gyatuma ba ne, a je a yi mana ɗiban ruwa za mu yi wanka. Wani irin baƙin ciki ya tokare mana maƙoshi, duk irin wulaƙancin da suka yi mani wannan ya fi taɓa mana raina. Fara jawo ni ta yi bisa up na gado, riƙe ƙarfen na gam, ganin tana iya ji man ciwo, ita ta ƙi tana ta fisgo ni, na sa ƙafata na halbata, sannan na duro bisa gadon, na tsaya bisa ƙafafuna na kama ƙasa. Ina jifata da wani mugun kallo. Kai kai kai, dan ubanki ni zaki halba dan kina yar iska? I an mare ki ko kina da abin da zaki yi? Unexpected na furta hakan. Kan bala'i da yan uku bala'i kike sa'in sa, cewar Mero. Ni kuma da yar ɗaya kata'i ba. Cikutumar uwarta Salame kafin in sako bisa gadon nan. Gadan Salama ta yo kaina ta kawo mani wani irin naushi, na riƙe hannunta. Na wanke ta da maruka biyu lafiyayyu. Taga taga ta tafi za ta kife ƙasa, ta sake yowa kaina. Ni ma kanta ne muka fara faɗa. Sungumar ta na yi, na gwada ma Allah, na aza ta ƙasa, na haye ruwan cikinta. Na yi ta ɗuma ina marinta sosai nake ɗirkar Salame. Shaƙo wuya na ta baya mai rotai tana duka na, gwiwar hannu na sanya na daki cikinta da ƙarfin tsiya har sai da ta faɗi ƙasa ta hau ihu. Wayyo Allah na, ta kashe ni, ku taimake ni. Shine abin da take cewa, ni kuwa bugun Salame nake sosai. Ga ɗakin magarƙama da kwaɗo, sai ihu sauran 'yan ɗakin ke yi. Hakan ya jawo attention ɗin masu kula da mu. Da sauri suka iso, Atika ke ta ƙoƙarin buɗe ƙofar kamar ba ta son buɗewa, dan da gayya ma ta tsaya nawar buɗewar. Ingije ni Salama ta yi, ta rarama hannuna ta gartsa mani cizo. Ƙwala ƙara ne mai razanarwa, na sa hannuna na yi ta bugun mata baki har sai da ta sakar mana ihu. Ta sakar mana hannu. Ya yi jajir, duk jini ya kwanta. Na sha wahala, fitsari ne kawai ban ba. Ganin yadda ta yi min da hannu a harzuƙe na sake cakumarta. Fuska kawai nake so nake naushi. Atika ta janye ni gefe, sai haki nake kamar na yi dambe da ƙatti uku. Kuka Salama kawai take, hatta fuskar ta kumbura sintin ma, musamman bakinta. Ita kuwa Mero tana ƙasa magashiyan ta riƙe ciki sai raki take tana na kashe ta. Ta shiga ukunta. Fidda aka yi waje cikin rana, discipline ya zo ya tambayi ba'asi. Ana ganin su Mero aka kori ƙarar, aka ce su ma su ji inda daɗi. Yau Allah ya ara mana rana. Harara kuwa na sha ta kamar idon su zai faɗo. Buɗe kowa aka yi aka fito aiki, sai yaba mana ake yi. Sai yaba mana ake yi, kin kyauta da kika ragargaji shagun nan. Dama sun matsa mana da uƙuba. Kullum sai sun hana mu sakat a gidan nan. Ina ma can kwai kika buga, ai da mun fi jin daɗi. Amma a juru zuwa rafi, an gaishe ki dago.
Jinjina kaina ne ina jin wani sukuni na musamman da Allah ya sa na bugi Salami. Sai dai dagon da suke ce mani ban jin daɗin ta sam, amma da bala'i sai dai can kwai ta sa mani dago. Yusuf, na ga shirin nan fa yayi yawa akan Aminatu. A ce ba wani labari kaf zuri'ar mu za mu zura ido laifin da ba nata ba ya tabbata akan ta kenan. Kana ganin hakan ya kamata? Haba Umma, in ba saka ido ba me za mu yi? Ita da kanta ta ce ta amince ita ta kashe Asma'u. Ni me ke gare ni? Ba ki ganin idan na tashi na ce zan ja wannan maganar akan rayuwar ƴata, me iyayen Asma'u za su gani? Su da suka rasa ƴarsu fa, me suka ce? A'a, kar kai masu muguwar fahimta mana. Ni na san iyayen Asma'u ba su taɓa cewa haka ba. Kowa ya tabbata Amina ba za ta taɓa aikata wannan abin da ake zarginta da shi ba, cewar Mom. Umma, ki kula da kes ɗin nan fa, ba fa zarginta ake ba, ita ta amsa da bakinta. Kallon shi Hajiya Maryam take ganin ta da gaske yake ba zai bi kaidin haƙƙin Amina ba. A ganin shi kar a ce bai damu da mutuwar Asma'u ba, ta ‘yarsa yake. Wannan alkunya ita ce za ta cuci ƙanin nata. Naji, ni na san abin yi, ba zan saka ido ba. Ina ji ina gani rayuwar Aminatu ta salwanta. Ko da Asma'u ce ake zargi da kisan Amina, wallahi sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Yanzu fa wajen wata nawa da ɗaure Aminatu, sai ka ce ba ta da kowa a duniya. Yanzu me zaki yi? Kar ki je ki yi aikin na na sani Umma. Ba ruwanka, tunda kai ka ce ba za ka iya komai ba, ai ni zan iya. Haka ne Umma, gaskiya ni ma dan ba yadda zan yi ne, shi yasa na haƙura. Ba abin da ban yi ba, amma ya hana zuwa ganin ta, wai za mu tada mata hankali. Wannan ba hujja ba ce ba, ki shirya jibi insha Allah Tarik zai kai mu. A'a, ai ba kowane lokaci ne ake ganin su ba, mu bari sai next week Lahadi sai mu je ganin ta. Allah ya kai mu lafiya, amin. Bayan da baba ya iya ya sa ido, ya aka saki magajiyar Cankwai, kana ganin ta kasan ta wahalo. Duk inda za ta gifta kai ƙasa kowa ya noƙe nashi. Gudun ma kada ku haɗa ido ka shiga wani bala'in. Ɗaki ta tafi tare da su Mairo suna take mata baya. Ina hangen su sun haɗe kai da alamu ma mugun ƙuduri suke ɗauka a kaina. Kallon banzan da suke watso mani kaɗai ya sa jikina yayin sanyi. Kasa shiga ma ɗakin nai ga yamma ta yi. Gandirobobi sun fara rufe ɗakuna har aka zo ɗakin mu. Shiga ne aka rufe mu sai kuma safe. Jiki a mace na isa zan hau bisa gado, Cankwai ta cafko ƙafata na duro ƙasa ta ce, "Uban waye baki ikon hawa bisa gado?" Kallon up and down ne mata ban ce komai ba. Sai mai ke magana ƙasa ƙasa ita da Salami tana fama da bakinta kamar shantu. "Ke baki san ki kawo gaisuwa wajen Cankwai ba?" Wani mugun kallo na watsa Mairo, duk ta sha jinin jikinta. Rabu da ita Mairo, yanzu ba zan yi lokacinta ba, kuma ƙasa zaki kwana, duk iskancin da kika shuka ya dawo kunnuwana. Kin sa ban san abin da kika yi ma su Salama ba ne? Za ki ci ubanki. Allah ko bismillah to. Na ce muryata na rawa. Jiki sake na koma bisa kwali na zauna ina tsoron Allah ina shakkar zalunci irin na Cankwai. Na san ko giyar wake na sha ba zan iya dukanta ba. Shi yasa na koma ƙasa bakina alaikum na kwanta kada in kwana da kumburarren jiki. Musamman na ga dare yayi kuma ni kaɗai ce a cikin su. Bayan wani lokaci baban su Amina ne ya dawo daga wajen aiki zai shigo gida. Ya iske tasasar mutane a bakin gidan shi. Isowa yana tambayar su ko lafiya? Ita ce ta kawo haka. Mun zo mu yi maku wannan, mun samu labarin kuna son ku bi taɓa rauniyar hanya don ku gudu da Amina a gidan yari. Wallahi muddin hakan ta tabbata muna kashe ta, ba za mu bar jinin Asma'u ya tafi a banza ba, tunda ita ta ci amana mayaudara da ku. Ƙwarai kuwa, gara ka ji mu ma da kyau, in har haka ta faru hatta gidanka sai mun ƙona shi, wallahi kun zamar mana annoba a gari. Shi dai baba kallon su kawai yake yana mamakin wanda ya ƙirƙiri wannan labarin, shi dai ya san za su ɗaga ƙara don bi mata kaidinta amma ba don guduwa da ita ba. Allah ya ba ku haƙuri, ni dai na san ba yanda za a yi a fiddo mutum mai laifi in har an tabbatar da ba shi ya aikata laifin da ake tuhumar shi ba. Ni ta ma zan iya fidda Aminatu? Allah shine zai mata gata ba ni ba. Ƙarya ne, tunda asirinku ya tono, ai dole ka ce haka. Mun dai gaya maku azzalumai maciya amana. Kamar Amina ta iya kashe Asma'u ma abin kunya a sararru. Na ji duk abin da za ku ce ku ce, amma ba a ƙofar gidana ba. Ku je can ku yi tsiyatakunku. Wai kai har kana da bakin yin wata magana a wajen nan? Ku yi laifin ma, bari mu banka ma gidan naka wuta sai mu ga ta tsiya. Mutane suka fara taruwa aka har raba rigimar. Shi kuma ya ce in sun isa su ƙona gidan bai hana su ba. Nan fa maƙota aka hau jan matasan shi kuma aka shiga da shi gida. Ran shi duk ya gama ɓaci, lamarin mutane ya fara kai shi ƙarshe. Iyayen yarinya ba su damu ba sai 'yan gari. Wannan wace irin masifa ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da yake maimaitawa. Mama da Ahmad suka hau tambayar shi abin da ya faru, sai dai bai ba kowa amsa ba. Ganin hakan bai da amfani inda sabo sun saba. Haka rayuwa ta kasance, in yau bala'i, in yau ba a masa barci ba ko maganganu marasa daɗi ba, gobe sai an masu. Tun baba bai damuwa har ya fara shiga hali sosai akan lamarin.
To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma Yufa nake muku fatan alkhairi.